أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، صلى الله عليه وعلى آله وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah Maɗaukakin sarki godiya da ya dawo da mu a cikin wannan masallaci mai albarka na Alfurqan, wanda yake a ran Delit a wannan gari mai albarka, garin Tawa, a wannan rana ta Lahadi, dare na Litinin, wanda ya daidai da 6 da watan 10 shekarar hijira 1445, wanda ya muwafaka da 14 da watan 4 shekara ta 2024. A wannan majalisin namu da muke gabatar da manzuma ta Almanhajul Haq ta babban malami Abdurrahman bin Nasir Sa'di alaihi rahmatullah, wadda muka fara a ranar jiya. A jiya mun gabatar da karatu tun daga farkon wannan manzuma da kuma takaitaccen tarihin wannan malami, da malam ya fara muna da bayani akan manhaji na gaskiya wanda ya dace a ce mutum ya bi a matsayinsa na musulmi don ya samu gaya, shine ya samu jin daɗi na as-sa'adatul abadiyya fid darain, ya samu jin daɗi na duniya da kuma lahira. Malami ya kawo muna sifofi wanda suka danganci Ubangiji subhanahu wa ta'ala, waɗanda ba za a tafi ba zuwa tawilin su, a bar waɗannan sifofi kamar yadda Allah ya tabbatar ma kansa su, ko yadda manzansa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya tabbatar masa su. Mun tuƙe daidai baiti na 22 bayan mun yi bayani akan falalan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan sauran annabawa da kuma falalar sahabbansa da kuma iyalan gidansa. Kenan za mu tashi a baiti na 22 inda mala yake cewa wa min qawli ahlil haqi. Haka ne ko? Na'am. Mala ya ce wa min qawli ahlil haqi, daga cikin zance na mutane na gaskiya. Mun san waɗannan mutanen nan gaskiya yana ishare ne ga salafus salih, tun daga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har waɗanda suka biyo baya gare su da kyautatawa. Daga cikin abun da suke addini, suke ma Allah addini da shi shine anna kalamahu, cewa magana Allah huwa lafazu, akwai lafazi cikin ta, wal ma'ana, sannan kuma tana ba da ma'ana jami'an gaba ɗaya, mujawwadu, wadda take a tsare. Wannan baiti malam na ambata muna abun da ake ce ma Alquran kalamullah. Malam ya ce lalle daga cikin magana wadda mutane nagari suka addinantu da ita, to shine anna kalamahu huwa lafazu wal ma'ana. Magana Allah akwai lafazi sannan kuma akwai ma'ana. Alquran kalamullah. Alqur'ani magana Allah ce, laisa bi makhluqin. Alqur'ani ba abin halitta ne ba, kamar yadda muka san Imam Ahmad bin Hanbal yayi gwagwarmaya wajen tabbatar da wannan mas'ala ta al-khalqul Qur'an, cewa al-Qur'ani makhluq, ya tafi akan al-Qur'ani gairu makhluq, al-Qur'ani kalamullah. Duk wanda suka tafi akan cewa al-Qur'ani makhluq laysa bi kalamullah, aka musu hukuncin cewa sun yi radda, sun kafurta, saboda suna ƙoƙarin tabbatar da abin da ba shi ba Allah ya tabbatar. Imam Ahmad bin Hanbal har ya rubuta littafin sana Usul Itiqad Ahlus Sunna wal Jama'a, ya fayyace wannan mas'ala wanda mun karantar da shi a darussa guda takwas. Wannan Imam Ahmad bin Hanbal akan wannan mas'ala da ya tsaya akan ta, ya dage, ya sha kashi, ya sha azaba dan ya tabbatar da wannan aqida ta Alqur'ani kalamullah. A ƙarshe ya zama wanda ake ishara ana ce masa Imam Ahlus Sunna wal Jama'a. Da ya yi sako-sako, ya bari ya bi abun da aka so ya bi cewa Alƙur'ani makhluk, to da lalle abubuwa sun lalace. Amma kuma ya tsaya bai yi alwaƙafu ba. Akwai wanda suka ce Alƙur'an su ba san ba shin kalamullah ne ko ba kalamullah ba, suna alwaƙafu. Akwai wanda suka ce a'a, Alƙur'an lafazun min Allah, wasu suka ce ma'ana min Rasulullah. A'a, Alƙur'an kalamullah lafazan wa ma'anan. Wannan shine tabbatacciya ingantacciyar ƙa'ida wadda ta tabbata daga magabata na ƙwarai. Allah da kansa a cikin Alƙur'ani yana cewa wa in ahadun minal mushrikin istajaraka fa ajirhu hatta yasma kalamullah. Idan ɗaya daga cikin su ya nemi mujawaranta ka, ya nemi ya zo wajenka, to ka amince ya zo ya zamna har ma ya saurari magana Allah. Wannan yana nuna Alƙur'ani magana Allah ce kuma wadda take a tsare.
Idan kana karanta Alƙur'ani kana ga yadda magana take tsare: qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Kaje yadda magana take tsare da daɗi, ba wanda ya isa ya tsara irinta. Don haka ake ittihadi da Alƙur'ani, ake cewa aka irinsa in akwai aka aya 10, qul fa'atu bi ashri suwarin mislihi, hatta kai aka aya ɗaya, fa'atu bi suratin min mislihi, hatta kai Allah ya ce fa illam taf'alu wa illam taf'alu wa lan taf'alu. Allah ya ce idan ba a iya ka ba a wancan lokaci, to har abada ba wanda zai ka wani abu da yake kwatankwace Alƙur'ani. Malam a gaba ya ce wa laysa bi makhluqin, Alƙur'ani ba habin halitta na ba, wa anna li khalqihi, taya ma za a yi Alƙur'ani ya kasance abin halitta, bi qaulin, zance ka qaulin lahi, kamar magana Allah, iz huwa amjadu, yayin da ta kasance da daraja, babu wani zance irin magana Allah. Da haka Allah a cikin Alƙur'ani yake cewa wa man asdaqu minallahi qila wa man asdaqu minallahi hadisa. Kuma Allah yana cewa qul la in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bi misli hadha alquran la ya'tuna bi mislihi walau kana ba'duhum li ba'din zahira. Allah ya ce da mutane da aljanu za su kama ma junansu a zo da kwatankwacin wannan Alkur'ani, Allah ya ce to da ba za su iya ba. Wannan yake nuna cewa magana ce ta Allah, ba halitta Allah ba, kuma ba wata magana wadda ta kai irin wannan magana ta Allah. Da haka a cikin hudubatul haja ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna asdaqul hadis kitabullah, lalle mafi zance ingancin magana to shine Alqur'ani, shine magana ta Allah, wanda duk wani abu ma in ya ji sa lalle zuciyan mumini idan ana karanta ta tana rarrawa. Wa iza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana, muminai idan ana karanta Alqur'ani suna ƙara imani. Har a wasu ayoyi Allah yake cewa walau anna qur'anan suwirat bihi aljibal aw qutti'at bihi al-ardu aw kullima bihi al-mauta, da akwai abun karanta wanda idan an karanta duwatsu za su gushe ko ƙasa ta tsage ko matacci su yi magana, to da wannan Alkur'ani ne, saboda yadda yake shiga a zuciya, yadda yake shiga ga abin da ake karanta sa, kuma gaskiya ne daga wurin Allah ne, babu wani kwankwanto game da wannan mas'ala. Da haka Allah yake cewa bal huwa qur'anun majid fi lawhin mahfuz. A lauhin a baiti na gaba mala yake cewa wa nashhadu anna alkhaira wa sharra kullahu, muna shaida cewa alkhairi gaba ɗaya da sharri gaba ɗaya bi taqdirihi, cikin gudanarwar Allah ne. Wal abdu yas'a wa yajhadu, bawa zai yi ƙoƙari na yayi aiki domin Allah ya datar da shi abin da yake daidai. Kenan wannan yana tabbatar da kaddara ta alkhairi da ta sharri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gali usulul iman guda shidda, daga ciki akwai imani da kaddara ta alkhairi da ta sharri. Kuma Allah da kansa ya ce wa nabalukum bisharri wal khairi fitna, Allah zai iya jaraban mutane ta hayya alkhairi ko ta hayya wadda yake ba ta alkhairi ba. To amma nan kaddara, tabbatar da kaddara ta alkhairi ko ta sharri tana ɗaya daga cikin abun da yake ka'ida ta imani, wanda idan mutum ya cike su lokacin nan ne imaninsa ya cika daidai. Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Dan adam mi zaka yi? Shine mala yake cewa wal abdu yas'a wa yajhadu. Dan adam zaka yi ƙoƙari ka yi aiki daidai iyawarka dan ka samu dacewa a wurin Allah. Dan haka Ibn al-Qayyim a cikin littafinsa Al-Fawaid yake cewa asasu kulli khairin an ta'lama anna ma sha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun, fatayaqqan hina izin anna alhasanati min ni'mihi fatashkuruhu alaiha wa tatadarra'u ilayhi anna la yaqta'aha anka wa anna as-sayyi'ati min khizlanihi wa uqubatihi fatabtalla ilayhi ay yahula bainaka wa bainaha wa la yakilika fi fi'l alhasanati wa tarki as-sayyi'ati ila nafsik. Ibn al-Qayyim a cikin littafinsa Al-Fawaid yake cewa ya kamata ɗan adam ka sani cewa duk abin da Allah ya ga dama to shine yake afkuwa, wanda bai so ba Allah ba zai aukar da abin da bai so ba. Abin da ya kasance to Allah haka ya nufata, wanda kuma bai nufata ba kuma ba zai kasance ba. Kuma duk wani abu da ka samu nagari mai kyawu to wannan daga Allah ne, sai kai godiya ga Allah akan ni'ima wadda ya datar da kai ta gari. Duk abin da kuma ka ga ya same ka mummuna to ka sani Allah ya kaddara, amma kuma kai ma kana da hannu ciki. Duk abin da ɗan adam ya same ka wanda yake na sharri, Allah ya kaddara, amma akwai hannunka ciki.
Zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas. Allah ya ce ɓanna ta yi yawa a sarari da ruwa saboda abin da mutane suka aikata. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bai sauya abun da ya ba ɗan adam na ni'ima sai in ɗan adam ya sauya. Da haka idan ya sauya, to Allah shi ma sai ya sauya ya basa abun da ya zaɓan ma kansa. Allah ya zaɓa mana alkhairi. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai suka masa tambaya akan cewa to in dai haka ne, to kowa ya shantake mana, wanda aka rubuta ɗan wuta ne tun can wuta zashi, wanda aka rubuta ɗan aljanna ya aljanna. Manzo Allah ya ce a i'malu fa kullum muyassirun lima khuliqa lahu. Ku ta aiki, kowa za a yassare masa akan abin da Allah ya halicce sa akan sa. In kaga kana aikin da'a, ashe haka aka halicce ka dan kayi. Idan kuma kana mummuna, shi ma wannan abun da zai tuke kenan. Dan haka manzo Allah dai ya ambaci ka'ida mai girma, yake cewa ikris alama yanfa'uka wasta'in billah. Kai ƙoƙarin neman abun da zai amfanar da kai a duniya da lahira, kuma ka dogara da Allah. Wannan hadisi ingantacce ne a cikin riwaya ta Muslim, hadisi na 2664. Mala yake cewa wa imanuna qawlun wa fi'lun wa niyyatun min alkhairi wa ta'ati fiha nuqayyidu. Mala ya ce wa imanuna, imanin mu, qaulun sai an furta da baki, wa fi'lun kuma sai an yi aiki, wa niyyatun kuma a kudurce da zuciya. Min alkhairi, aiki na alkhairi, wa da'atu kuma ai da'a, fiha nuqayyidu, a wannan ne za mu kayyade abin da ake ce ma imani. Kenan mala yake cewa al-iman qaulun wa amalun wa i'tiqadun. Alqaul sai mutum ya furta, yayi magana ta imani, ya ambaci kalma ta imani, kalma ta shahada da duk kalmomi waɗanda suke na imani mutum ya ambata. Wa fi'ilun kuma aga kana aiki, ga ka kana sallah, kana azumi, kana ayyuka na alkhairi, kana ayyuka na da'a, sannan wani ya tun zuciyarka ta kudurta abun nan da ka ambata. Ba imani ba a ce kawai dai imani da ka furta da yawun bakinka cewa ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, shikenan kawai ka zauna baka aikin komi na da'a, baka sallah, baka azumi, baka kaza. To wannan ba ɗai ne ba da wanda yake waɗannan ayyuka kuma ya furta irin kai da ka furta. Sannan kuma idan mutum ya kudurce da zuciya, kai baka kudurce ba, to shi da ya kudurce mumini a wurin Allah na gaskiya, kai kuma ka zamanto munafiki, wanda kana buɗe baki kana magana ta imani amma a zuciya kuma yadda ka san honkon ashana babu komai ciki haka take. To da haka malamai daban-daban sun yi bayani akan wannan. Da haka Sufyan Sauri a cikin littafi Al-Ibanatul Kubra na Ibn Batta yake cewa kana al-fuqaha yaquluna, malamai suna cewa la yastaqimu qawlun illa bi amalin. Bai yiwa a samu furuci face ana aiki, cewa aiki ba zai tabbata ba sai ayi furuci, furuci ba zai tabbata ba sai ayi aiki. Wala yastaqimu qawlun wa amalun illa bi niyyatin. Ga aiki ga magana da baki, amma ba su tabbatuwa sai an yi niyya a zuciya, niyya ta kware dan Allah aka yi. Wala yastaqimu qawlun wa amalun wa niyyatun illa bi muwafaqatis sunnah. Kuma ba zai yiwu ba ka furta da bakinka, ka kudurce da zuci, ka yi aiki nagari, in dai baka yi daidai ba da abin da manzo Allah ya zo da shi, to ka yi aikin banza da yi ba a so. Kenan sai an haɗa waɗannan ababen: alƙaulu, alfi'lu, anniyatu wa muwafaqatu sunnatun nabi sallallahu alaihi wa sallam. Wannan su ne ƙa'idodi, idan ka cika su aikin ka ya samu karɓuwa a wurin Allah. In baka cika ɗaya daga ciki ba, to aikin ka tuni ya gama lalata kun bai mata yi ba. A cikin littafin Imam al-Ajurri ash-Shari'a, malam yake cewa babul qawlu bi anna al-iman tasdiqun bil qalbi wa i'tiqadu wa iqrarun bil lisani wa amalun bil jawarih, la yakuna mu'minan illa bi an tajma'a fihi hadhihi al salasa. Yace babi wanda alqawlu bi anna al-iman, cewa zance shi fa imani, tasdiqun bil qalbi, sai ka gaskata da zuciya, wa iqrarun bil lisan, harshen kai furta, wa amalun bil jawarih, aga kana aiki da gaɓoɓinka. Sannan ce la yakuna mu'mina, mutum ba zai kasance ba mumini na ƙwarai, illa bi an tajma'a fi hadhihi lisalus salasa, sai ya hada waɗannan abubuwa guda uku. Wannan shine kan babi. To kaji kan babi, to ya ki shiga cikin babin, ka san dai akwai kundin bala abubuwan da za a iske a ciki. Yace ilamu, ku sani, rahimanallahu wa iyyakum, anna allazi alaihi ulama'ul muslimina, Annal imana wajibun ala jami'il khalqi wa huwa tasdiqun bil qalbi wa iqrarun bil lisani wa amalun bil jawari. Summa alamu annahu la yujzi'u al ma'rifatu bil qalbi wat tasdiqu illa an yakuna ma'ahu al iman bil lisani nutqan, wa la tajzu'u ma'rifatun bil qawli wa nutqan bil lisani hatta yakuna amalun bil jawari. Fa iza kamulat fi hadhihi thalath al kisal kana mu'minan, dalla ala dhalika al qur'an was sunnah wa qawl al ulama al muslimina. Imam al-Ajurri abin da ya ambata ce na a cikin littafin sana ash-shari'a cewa imani yana tabbatuwa da dalilai na Alƙur'ani da sunna da zancen malamai. Na farko sai ka furta da baki, ka yi itikadi ga zuciya, kuma aga kana aiki. Amma ga furuci babu aiki to ba zai. Mai risala ma haka ya ce ko imani sai ka yi da niyya, sai ka yi da bakinka, sai ka yi da gaɓoɓinka, ka yi aiki, sannan kuma ya ce ka yi muwafuka da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan haka Abu Zaid ya ambata a cikin muqaddamarsa ta risala. To wannan shine ake so mutum ya kiyaye. Wannan kenan shine ma'ana ta imani: al-imanu qawlun bil lisan wa amalun bil jawari wa i'tiqadun bil qalbi. To wannan shine abin da ake cewa definition al-had na al-iman. To kuma sai gaba, wa yazdadu bit ta'ati ma'a tarki ma naha wa yanqusu bil isyani jazma wa yafsudu. Wa yazdadu, imani yana ƙaruwa, bit ta'ati, da aikata ayyuka na da'a, ma'a tarki ma naha, tare da bare abun da Allah ya hana, wa yanqusu, imanin mutum yana susuce ya lalace ya rage, bil isyani, da aikata saban Allah, jazma, a yanke, wa yafsiru, imani yana ɓacewa ya lalace gaba ɗai har ya kasance kamar tsumma, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Imani ashe yana ƙaruwa, ba wani abu ne wanda yake stable, wanda bai gusawa, yana nan bai gusa, bai ƙara, bai rage, kamar yadda mu'tazilawa da waɗanda suka hau manhajin suka ce imani bai ƙaruwa. Ayoyi da yawa Allah ya ambaci cewa imani yana ƙaruwa, wa yazdadu alladhina amanu imana, Allah sai ya ƙara masu imani imani. Imani yana ƙaruwa idan kuna aikata aikin ɗa'a sai ya ƙaru, imani kuma yana ragewa har ya zamanto babu shi idan mutum yana aikata saɓa Allah. Manzo Allah ya ambaci cewa al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba, imani yana da yanki yanki guda 70 da wani abu. Afdaluha qawlu la ilaha illallah wa adnaha imatatul adha anit tariq wal haya'u shu'batun min al-iman. Manzo Allah ce farko dai ka ce la ilaha illallah shine gimshiki na farko na girma na imani. Ƙasa gare sa shine mutum ya ga abin da yake cutar da ɗan adam bakin hanya ya ɗoke, wannan yana cikin imani, rassa na imani, kuma kumya ma tana cikin rassa na imani. To wannan kenan sai an haɗa reshi guda 70 sannan za a samu imani cikakke. Da haka a kullum ɗan adam yana gwagwarmaya ne da shi da shaiɗan. Shaiɗan yana ja, kai ma kana ja, kai dai ka mutu da imaninka dan ka samu ka tsira a gobe lahira. An ga abubuwa da yawa akan haka na ƙarin imani da kuma abubuwan da suke rage imani, su ne aikata saɓan Allah. Mala yake cewa wa nuqirru, a idan muna son ƙarin bayani muna iya dibin littafin shi wannan malami Imam Nasir Sa'di, At-Tawdih wal Bayan li Shajaratul Iman, ya ambaci maganganu masu yawa ƙarƙashin wannan mas'ala ta az-ziyadatul iman wa nuqsanihi. Imani yana ƙaruwa da aikata da'a, yana ragewa da aikata mummuna ayyuka. Idan kaga imanin ka yana hauhawa, to kana aikata ayyukanka na da'a suna ƙaruwa. Idan kaga yana ragewa kuma ayyukanka mummuna ne suke ƙaruwa, da haka yake ragewa. Mala ya ce nuqirru, muna tabbatarwa, bi ahwalil qiyamati, da halayen da za a yi a kiyama, kulliha, dukkan su, wa mashtamalatuhu daru, da abun da gidan lahira ya tattaro, haƙan, da gaske, wa nashhadu, kuma muna shaida haka. Duk wani abu wanda yake ahwalul qiyama ne, mala ya ce muna tabbatar da haka duk gaba ɗaya mun raida, da kuma abun da za a yi a gidan lahira shi ma mun raida kuma mun shaida akan haka, kuma akan gaske cewa wannan abun zai faru. Allah ya ce Allahu la ilaha illahu la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la rayba fihi wa man asdaqu minallahi hadisa. Allah ya ce wallahi zai tattara mu gaba ɗaya a gaba gare sa tashin kiyama. Da haka ahwalul qiyama, duk wani abu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata a cikin hadisai, duk abun da ayoyi suka tabbatar da haka, shi ma wannan abun zai faru, tun daga azabar kabari da shigar kabari da fita da tambayoyin kabari da kuma tashi ya kasance mutane suna zindir, da kasancewa waɗanda suke cin riba za su tashi kamar wanda shaidani ya buga. Duk wannan abubuwa da gaske ne za su faru, da hisabin da za a yi da awo da za a komi, waɗannan ababen da gaske Da gaske za su yi, mu ba abin da za mu sai mu gaskata, mu shaida cewa haka manzo Allah ya gayi, haka Allah ya gayi, kuma haka zai tabbata. Wannan ba ko makawa. Wannan shine cikar imanin mutum. Mala ya ce tafakkar, kayi tuntuntuni, bi asaril azimi, da ababe wanda suke masu girma, wa ma hawat, da abun da tattattaro, mamalikul uzma, abun da suke na halitta masu girma na Allah, la'allaka tarshudu, tayo ka kasance cikin masu shari'a. Duk wani abun da al'asar suka zo da shi, hadisai suka zo da shi, ko kuma ayoyi na ahwalul qiyama, da duk abun da yake na almamalik, abun da Allah ya halitta, to ya kasance kana tuntuntuni cikin waɗannan ababen, zaka iya samun ƙarin imani a kowane lokaci. Ibn Qayyim a cikin littafin Miftahu Darus Sa'ada yake cewa wa ahsanu ma unfiqat fihi al-anfus at-tafkar fi ayatillah. Abunda ya dace rayuka su ba da himma akai shine tuntuntuni wajen ayoyin Allah, wa ajaibu sun'i, da kuma yadda Allah ya kaga abubuwa. Ka duba kaga sama, bi gairi amadin tarawnaha, ba ta da wani gimshiki da ya riƙe ta. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwa da zaka iya gane cewa waye wannan halitta, shine Allah. Walintiqali minha ila taqallubil qalbi wa hammihi bihi duna shay'in min makhluqatihi. Kuma duk wani abu da yake da alaka da ƙarin imanin ka, idan ka duba cikin halittun Allah, lalle idan ka duba ko zai ƙara maka imani. Wannan shi ake so mutum yayi at-tafakkur. Da haka da aka sabkar da wacce aya, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albab, har ƙarshe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wailul liman qara'aha summa lam yatafakkar, wailul lahu summa wailul lahu summa wailul lahu. Abu ne ya tabbata da wanda zai karanci wannan aya bai tunani ba cewa inna fi khalqis samawati wal ardi, lalle daga cikin halittun sammai da ƙasai, la ayatul li ulil albab, akwai abin lura ga masu hankali. To zaka tsaya ka lura da halittar sama da ƙasa, lalle za gane cewa akwai abin lura da in kana da hankali ka gane Allah ya halicci waɗannan ababen. Mala ya ce alam tara hazal layla iz jaa muslima, shin baka ga yadda wannan dare ba yake zawwa da duhu? Fa qabahu jayshun min as-subhi yatrudu, sai ga rundunoni na sahiya suke zawwa su kori wannan dare. Kaga yadda suke yi, dare ya zo ini ya zo, dare ya zo ini ya zo, kun babu wanda yake riskan wani har alkiyama tashi. Ba a taɓa cakulewa a ce ga sadda dare ya cakule, ana cikin dare haka kawai sai kaga ga rana nan ta hito, ko ana cikin rana kawai sai ga dare nan ya shigo. In dai ba wannan abu aka ba na eclipse, mun gane ko, shi ma wani abu ne na daban. Amma kuma a ce maka ga dare ga rana, wannan fa akwai abin lura ka gane cewa lita'alamu adadin sinina wal hisab, da a iya gane shekaru da kuma ƙididdige lokatuka, kuma kai ma ka san cewa wataran dare da rana za su jiyo kanka. Wannan shine dan Nasiru yake cewa a cikin littafinsa, yana cewa tafiyar dare da rana shi yake tsofar da tufafi, yake tsofar da samari, yake sa mace ta tsufa, yake sa namiji ya tsufa, yake sa ɗan adam shi ma ya rasa rayuwa. Don wata rana za ta wano babu mutum a duniya, wata zai wano babu mutum a duniya, wata zai wano wani lokaci ka tsufa, rana za ta wano wani lokaci ka tsufa. Haka waɗannan ababen abin lura ne ga mai hankali. Allah ya ce falikul isbahi waja'ala al-laila sakana wash-shamsa wal qamara husbana. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwa waɗanda suke masu girma a wurin Allah. Da haka An-Nasir Sa'di da yake tarjama wannan aya, wa ayatul lahumul layla naslakhu minkum an-nahar fa idza hum muslimun wash-shamsu tajri li mustaqarrin laha zalika taqdirul azizul alim. Yana fassara wannan aya yana cewa yana ɗaya daga cikin abubuwa masu daraja wanda zaka gane girman Allah idan kana tuntuntuni a cikin su. Wannan malamin mai wannan manzuma a cikin tafsirin sana Tafsiru Karimur Rahman, ina ta dai ishara ɗalibai ku neme sa. Malam ya ce ta'ammal, ka lura, bi arja'is sama'i, da yadda sasannin sama suke, jami'iha, gaba ɗayansu, kawakibuha, taurarun sama, wa ƙadatun, mai masu haske, ta taraddadu, waɗanda suke kai kawo suna motsi, tauraru masu motsi wanda suke da haske a sama, ya ce ka lura ka ga yadda suke. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwa na abin lura ka gane cewa lalle Allah Maɗaukakin sarki shine ya dace a bauta ma. Da haka tauraru a sama ƙawa ne a sama. Wani lokaci an ambace su da cewa zinatun, Lissama. Wani lokaci ya ambace su da cewa suna korar shedannu, da su ake korar shedannu. Wani lokaci ake cewa kuma suna kasancewa abin lura da gane hanyoyi da wanda suke cikin sararin Sahara za su gane hanyoyi ta hanyar tauraru. To waɗannan su ma suna ɗaya daga cikin ababe wanda ya dace a yi lura a cikinsu. Allah ya ce, mala yake cewa alaysa li hadha muhdisun, shin ga waɗannan ababen dare da rana, wata da dare da wini, wata da rana da tauraru, wai shin ba su da wanda ya ƙaga su ne? Mutasarrifun, wanda yake juyar da su, hakimun, mai hikima, alimun, masani, wahidun mutafarridu, wanda yake shi kadai, wanda ya dace a bauta ma, wanda ya dace a kadaita da bauta. Ashe duk waɗannan ababen da aka ambata, rana da wata, ini da dare da tauraru, duka Allah ya halicce su, wanda yake mai hikima, masani, wanda ya kadaita da ba wanda ya dace a kadaita da bauta ba waninsa ba. Allahu alladhi khalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mislahunna yatanazzalu al-amru bainahun. Allah shi ya halicci sammai gaba ɗaya da ƙasai guda ɗaya gaba ɗaya, kuma shi yake juyar da lamuransu. Wa ma khalaqana as-samaa wal arda wa ma bainahuma batila. Allah ya ce bai halicci sammai da ƙasai ba kawai saboda haka, saboda wasa, saboda wargi. A ba haka ba, Allah ya halicce su, ya halicce su saboda zamanto abin lura ga duk wani mai hankali ya gane cewa Allah ne ya dace a bauta ma wanda ya wannan halitta. Mala ya ce bala, haka ne, wallazi bil haqqi, ina rantsuwa da wanda ya halicci waɗannan ababen da gaskiya, a tsakana sun'uha, wanda ya halicce su, ya ƙaga su, kuma ya kyautata wannan ƙagawa ta waɗannan ababe, wa auda'a hal asraru, ya sanya sirrori kala-kala a sammai da ƙasai da tauraru da dare da rana, lillahi tashhadu, kuma waɗannan ababen duk gaba ɗaya suna shaida Allah kaɗai ya dace a bauta ma. A ga malam a wannan baiti yana cewa lalle ya shaida Allah ya ƙaga waɗannan ababen da gaskiya, kuma ya ƙaga su, ya kyautata su. Ka dubi yadda rana take, ka dubi yadda wata yake da tauraruwa, ka dubi yadda sammai da ƙasai suke, zaka gane cewa lalle waɗannan ababen suna shaida Allah kaɗai ne zai kamata a bauta ma, kuma shi ya halicce su. Haka wani wuri Allah na cewa ma tara fi khalqir Rahman min tafawut. Halittun Allah dai da ba za ka ga wata tasgaro ba cikin wannan halitta. Kaga rana ta tsage ko sama can wani waje ya taɓa haɗowa ko ƙasa, kaga a babu wani abu wanda ya dace a yi gyara cikin halitta ta Allah. Amma ɗan adam duk yadda ya wani ƙira da wani ya zaka sai ya ce ka gane inda an yi haka, kaga ya samu inda zai ta'aliki. Wani shi ma da an yi wani abu da wani ya zaka ya ce inda kaza aka yi. Na ɗan adam kenan, amma na Allah to babu wanda ya isa ya ce ga yadda ya kamata a yi, saboda lalle shi ne wanda allazi ataqana kulla shay'in khalaqahu, wanda ya halicci komi kuma ya kadaddage wajen yin wannan abun da kyau, kuma balantana ma ɗan adam. Allah ya ce wa fil ardi ayatun liman kana muqinan, game da ƙasa akwai ayoyi da wanda suke da yaƙini ga Allah, wa ma tanfa'ul ayatu man kana yajhadu, amma ayoyi ga wanda yake musun su ba za su amfanar da shi komi ba, ba za su iya sa ya ɗauki abin lura ba game da su. Wa fil ardi ayatun lil muqinin, Allah ya ce game da ƙasa akwai aya ga wanda suke da yaƙinin cewa lalle Allah ya dace a bauta ma, kuma za su haɗu da shi ya musu hisabi akan abin da suka aikata. Don haka a cikin ƙasa kana ga yadda Allah ya sa mata rawasiya, ya sa mata turaku wanda suke riƙe ƙasa don da ta motsa, kuma cikinta ake fitar da abin da ɗan adam zai ci, dabba za ta ci, komi zai ci, kuma aka ce yusqa bima'in wahidin. Allah yana shayar da duk waɗannan ababen ne na itace da ruwa ɗaya, amma wani faddilu ba'dahu ala ba'din fil ukul, in za ka ci kuma za su bambanta, ka ci wani abu mai zaƙi, wani kuma mai ɗaci, amma kuma duka ruwa guda yayi wannan abun. Da haka akwai abin lura game da ƙasa, in ji mala yake cewa. Allah mala yake cewa wa fin nafsi ayatun wa fiha ajaibun biha yu'rafu Allahu al-azim wa yu'badu. Wa fin nafsi, game da rayuwarka kai ɗan adam, fiha ajaibun, akwai ababe na ban mamaki, biha yu'rafu Allahu al-azim, da wannan ake gane girman Allah mabuwayi, wa yu'badu, kuma ya dace a bauta masa ta wannan dalili.
Wa fi anfusikum afala tubsirun. Allah ce game da kawunan ku ba ku duba ku gani ku gane cewa Allah ya halice ku. Ka dubi yadda Allah ya kaga ɗan adam, aka ga yadda aka halicci ɗan adam daga ɗigon maniyi, ya zamanto jini, ya zamanto tsoka, ya zamanto kaza, ya fito. A ƙarshe Allah ce tabarakallahu ahsanul khaliqin. Tsarki da girma ya tabbata ga Allah wanda ya iya kaga halitta. Ɗan adam da ka gani ka san da cewa lalle Allah ya wani idan ka gan shi ka gane cewa lalle Allah ya yi halitta a nan. Wata idan ka ganta ka san da lalle Allah ya halitta. To wannan halitta ce ka gani ta Allah, to za ka gane cewa lalle kam shi ya kamata a bauta ma. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu iya bauta yadda ya dace. A gaba ma yake cewa laqad qamatil ayatu tashhadu annahu ilahun azimun fadluhu laysa yanfadu. Laqad qamatil ayatu, ya ce hakika ayoyi sun tabbatu cewa tashhadu, ayoyin suna shaida annahu ilahun azimun, cewa shine abin bauta mai girma, fadaluhu, falala Allah, laysa yanfudu, ba mai karewa ce ba. Falala Allah to ba ta karewa, kuma ayoyin Allah sun tabbatu akan cewa Allah shi ya dace a bauta ma, kuma komi ya shaida haka, komi ya shaida Allah ya dace a bauta ma. Dan haka wannan bautar da ake ta jaddadawa, saboda tabbatar da ita ne Allah Maɗaukakin sarki ya halicci duk abin da kake gani. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wannan ibada bauta ga Allah, duk abin da ka gani yana tabbatar da haka. Wa fi kulli shay'in lahu aya tadullu ala annahu wahidun. Komi akwai wata aya abin lura wanda ya dace ka gane cewa lalle Allah shi kaɗai na. To mala yake cewa waɗannan ayoyi sun tabbata cewa lalle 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 Allah ya dace a bauta ma kuma shi kaɗai na. A gaba mala yake cewa faman kana min garsil ilahi ajabahu, wanda ya kasance yana cikin dashe na Allah to zai karɓa da bauta Allah shi kaɗai. Amma walaysa liman wallahu adbara mus'idun, wanda ya juya baya, wanda ya karkace, to wannan baya da wani dacewa da zai yi a duniya ko lahira. Kenan waɗannan ayoyin da suka tabbata na rana da wata da halitta ɗan adam da komi suna nuna abota ma Allah. Kuma in ka samu ka cikin masu bauta Allah, dace Allah ya maka da falalarsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a sunan Abi Dawud, Imam Albani ya ingantar da wannan hadisi, ya sanar da shi haka Ibn Majah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yazalu Allahu yaghrisu fi hadha ad-din garsan yasta'miluhum fi ta'atihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ba zai gushe ba a wannan addini yana tayar da mutanen da suke aiki domin rayar da wannan addinin nasa. Ashe in ka ganka ciki to falala ce ta Allah, ka riƙe ka ci gaba da yi, wannan dace ne wanda Allah ya maka da falalarsa. Malam a gaba yake cewa alaika bi taqwallahi fi fi'li amrihi wa tajtanibul manhiya anhu wa tu'badu. Yace alaika, ina horanka, bi taqwallahi, da tsoron Allah, fi fi'li amrihi, cikin aikata duk abin da Allah ya umarni, wa tajtanibu, da nisantal manhiya, abin da Allah ya hana, wa anhu, akan sa, wa tub'idu, kuma ka nisance sa. Mala ya ce alaika bi taqwallahi, ina horanka da jin tsoron Allah, fi fi'li amrihi, ka aikata duk abin da Allah ya umarni, wa tajtanibu, kuma ka nisanci almanhiya anhu, abin da Allah ya hana, wa tub'idu, kuma ka nisantar da kanka akan haka. Wannan shine wasiyar mutanen farko da na ƙarshe da Allah ya ce wa aji tsoron Allah. Wa laqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Allah ya ce yayi wasiya da mutanen farko wanda ya baiwa littafai daban-daban da ku akan ku ji tsoron Allah. Talq ibn Habib radiyallahu anhu an masa tambaya akan, rahimahullah, ai masa tambaya akan me ake ce ma tsoron Allah, me ake ce ma attaqwa. Yace taqwa taqwallahi an ta'amal bi ta'atillah ala nurin min Allah raja'a sawabillah, wa taqwa tarku ma'asiyatillah ala nurin min Allah khawfu iqabillah. Yace taqwa shine kai aiki dan Allah cikin haske na Allah, sannan dan neman samun raida da lada wurin Allah, sannan ka bar abun da Allah ya hana dan Allah akan haske na Allah dan jin tsoron ga Allah ya azabtar da kai. Shine aka ce matakawa, ka yi aiki dan Allah dan neman lada, sannan ka bar abun da aka hana dan Allah ga ya azabtar da kai. Wannan shine ake ce ma taqwa. Mala ya ce wa kun mukhlisan lillah, ka kasance kana aikin ka kawai dan Allah. Wa hadar minar riya, ya ce ina maka ka shaidinka da riya.
Wa tabi Rasulallahi, ka bi manzan Allah, ka bibiye shi, in kunta ta'budu, idan dai Allah zaka bauta ma daidai, to lalle ka bi manzan Allah. Duk wanda bai bi manzan Allah ba, to ba zai bai bauta ma Allah ba. Zan can ma ya waye daidai na ba ko a bai zai mayu ba ka bauta ma Allah in dai baka bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba. May yuti'ir rasul faqad ata Allah. Duk wanda ya manzo da'a, haƙiƙa ya ma Allah da'a. Wanda suka ce suna son Allah, Allah ya ce ƙarya, in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, in kuna son Allah to ku bi manzon Allah. Duk abun da ya zo a bi idan ana so a yi ibada daidai, amma bai yiwuwa ka ce baka bi ba abin da manzon Allah ya zo da shi, kuma ka ce kana son ka faranta ka yi ibada don samun da Allah, ba zai yiwu ba. Ba ta yi ko ma ka yi ba ta yi ba, saboda baka bi muwafaqatu sunnatun nabi ba. Wannan shine abu na gaba da mala ya ambata, ka yi aiki dan Allah kuma ka kauce ma riya. Riya shine ka yi aiki dan mutane su gani. Manzo Allah ya kira ta cikin shirkul asgar, ka ko a wannan lokacin sai dai Allah ya kiyaye, Allah ya tsare mu daga yin riya. To wannan duk wanda ya riya a ƙarshe lahira ya taɓe. Za a ce ka tai wajen waɗanda ka yi dan su su baka lada. Manzo Allah ya ce kaga ba zai samu komi ba. Ya yi aiki don wani ya gani, wani nan kuma a nan duniya shi kenan ba za ka samu komi ba a wurin Allah. Riya tana lalata mutum aikinsa gaba ɗaya, ya kasance ya yi aiki kuma Allah Maɗaukakin sarki bai karɓa ba, saboda ba a yi ba don sai an yi don mutane su gani. Lalle wannan lokacin kuma yana ɗaya daga cikin lokacin da za a ta roƙon Allah ya sa dan shi ake duk ayyukan da ake yi na alkhairi. Ibn al-Qayyim a cikin littafinsa Al-Wabil Sayyib yake cewa laysa sha'anu fil amal innama sha'anu fi hifz al-amal mimma yafsiduhu wa yuqti'uhu farriya. Yace farriya'u wa in daqqa mukhbatun lil amal wa huwa abwabun kasiratun la yuqsar wa kaunu al amal ghairu muqayyidin bi ittiba'i sunna aidan mujibun li kaunihi batil. A cikin wani littafin da Ibn al-Qayyim yake cewa Al-Wabil Sayyib, lamari ba wai ka tai kai aiki ne ba kadai. A'a, ya ce lamari shine kai dan Allah, saboda riya komi karancinta ya ce tana lalata maka aiki, kuma in ba kai ba ta hanyar koyarwar manzo Allah shi ma aikin ya lalace. Riya komi karancinta tana bata aiki. Kai aiki dan riya ba dan Allah ba, wannan aiki ya lalace gaba ɗaya, Allah bai so. La haula wala quwwata illa billah. Shi yasa idan kana bin abubuwa waɗanda ake ambato ko ake gabatarwa, kai dai ita addu'a ka yi dan Allah kuma ka tsarkake zuciyarka, Allah ya karɓa maka. Ba za ka yi ba ka wahala kuma ka yi asara a lahira. Allah ya raba mu da asara a lahira. Mala ya ce tawakkal ala rahmani haqqan wa bihi, ka dogara da ar-rahmanu mai rahama akan gaskiya, wa bihi, sannan kuma ka amintu da shi, li yakafika, saboda ya kare ya isan maka ma yuguni ka haqqan, duk abin da kake da buƙata na wadata, wa tarshudu, kuma ka samu shari'a. Idan ka dogara da Allah, zaka amintu da Allah, Allah zai hidda ka duk cikin abun da ka shiga cikin na kunci, kuma zai shiryatar da kai. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Duk wanda ya ji tsoron Allah, lalle Allah zai kawo mai sauƙi cikin lamuransa, kuma duk wanda ya ji tsoron Allah, sannan kuma Allah zai kawo masa mafita. Sannan kuma an ce a dogara da Allah, wa tawakkal alal hayy alladhi la yamut. Allah ya ce ku dogara da rayuwar da bai mutuwa. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, ga Allah ne duk mu'mini ya dace su dogara. Allah mun dogara da kai, Allah ka isan muna abin da ya karhin mu. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allahumma rahmataka arju fala takilni ila nafsi tarfata ainin wa aslihi li sha'ani kullu la ilaha illa anta. Allah rahamarka ce nake buƙata, ita ce ƙaunata. Allah gakka sanya ni rayuwata ni zan gudanar da ita, Allah ka shiga lamarina, ba abin bauta sai kai. A gaba mala yake cewa tasabbar, ka yi haƙuri anil isyani akan saɓo, wasbir li hukumihi, ka haƙura akan hukuncin Allah, wasabir, ka jure ala ta'ati akan da'a, Allah ka tas'adu ta ka samu dacewa a duniya da lahira. Kaga aikin da'a kamar yadda Ibn al-Qayyim a cikin Uddatus Sabirin yake cewa haƙuri ya kasu kashi uku: yin haƙuri akan barin saɓan Allah, yin haƙuri akan yi ma Allah da'a, yin haƙuri akan bala'i da masiba da kake fama da su dan ka ci jarabawa.
Wa nabluukum bisharri wal khairi fitna, kuma an ambaci cewa wala nabluwannakum bi shay'in min al khawfi, Allah ce za mu jarabe ku da wani abu na tsoro, wa naqsin min al amwali wal anfusi was samarati, za ku samu ragowa ta 'ya'yan itace da rayuka da komi. Wa bashirus sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ce masu haƙuri su ne wanda in musiba ta faru sai ce ga Allah su kuma gare sa za su koma. Da haka malai ya ce tasabbar, ka yi haƙuri anil isyani akan ka bar saƙo. Saɓan Allah akwai daɗi, amma kuma ka yi haƙuri ka bari shine yafi komi daɗi. Ibn Qayyim a cikin littafinsa Al-Fawaid yana ambatan cewa yin haƙuri ka bar saɓo yafi saman kan ka yi saɓan ka ji daɗi wanda a lahira zai tuƙe ma da wahala. Duk wahalar da a nan za ka bar ta duniya, lalle jin daɗi za ka yi a lahira to yahi. Duk jin daɗin da za ka yi kuma ka bar shi a nan duniya, a lahira ka wahala, to ƙara ka wahala a nan duniya da ka wahala a lahira. Saboda rayuwa ce a can lahira wadda ba a san ba, ba ta da ƙarshe. Haka kake jin khalidina fiha, eh a cikin wuta ne ko cikin aljanna. Da haka rayuwar ba ta da ƙarshe, amma duniya nan tana da ƙarshe. Hankurin da za ka yi ɗan lokaci na gare shi, da haka Hausa suke cewa mai haƙuri mawadaci. To Allah ya ba mu haƙuri. Sannan malai ce wasbir hukumi, ka yi haƙuri akan hukuncin Allah, wasabir ka jure. Ya ayyuhal ladina amanu sabiru wasabiru, ya ku masu imani ku yi haƙuri sannan ku jure. Ka san akwai haƙuri kuma akwai juriya. Juriya to tana gaba da haƙuri. To wannan ne malai yake cewa ku jure ala ta'ati akan da'a. Da'a akwai wuya, Allah da kansa ya ambacewa game da lamarin sallah, wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha, ka umarci iyalanka ayi sallah kuma ayi haƙuri ai tai. Kaga sai an yi haƙuri ake iya da'a. Duk wanda ya haƙuri kuma zai ji daɗi a duniya da lahira. Allah ya ba mu ikon haƙura akan ɗa'arsa, Allah ya ba mu haƙuri akan barin saɓonsa. To malam a gaba gaba yana cewa wa kun sa'iran, ka kasance mai tafiya, bainal makhafata tsakanin tsoro war raja da ƙauna, kuma jana haita irin hina ya kasudu, shine a fuka-fukan tsuntsu lokacin da yake nufata tashi. In kana a raye to ka tsaya bainal khawfi war raja, cewa aikinka yayi kana ƙaunar Allah ya karɓa, kuma kana jin tsoron faga a zo aikinka Allah bai karɓa ba. Haka bayan Allah na gari suke yi. Walladina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajila, su ne masu ba da abun da ya dace su ba da na farillai da sunnoni, amma zuciyoyinsu suna masu tsoron cewa eska ko an karɓa. Wannan shine bayan Allah na gari. Ba ka yi aiki ba ka ce kawai ya tafi, a yi aiki ka ce to eska an karɓa. In kana raye kana tsakanin alkhawf war raja, zaka tsaya wannan tsakiya ne, kana ƙauna an karɓa kuma kana jin tsoron ga a zo ba a karɓa ba. Amma lokacin da mutum zai mutuwa ko yanayi ya zo masa na rashin lafiya, to ne ya gabatar da arraja alkhawf, ya gabatar da ƙaunar rahama Allah a wannan lokaci. Amma idan kullum kana gabatar da rahama rahama rahama, to zaka mance da cewa kuma akwai azaba. In kuma kullum kana ta azaba azaba azaba, to kuma zaka mance da rahama. Shi sa ake cewa inna rabbaka sari'ul iqab wa innahu lagafurur rahim. Allah mai tsananin uquba ne ga wanda suka saba, kuma ga wanda suke nagarta mai gafara ne mai jinƙai. Haka ayoyin kake ganin suna alqur'ani suke yi. To haka dan adam ya dace ya tsaya tsakanin alkaufu war raja. Mala ya ce wa tahir wa qalbaka tahir, ya ce zuciyarka tahiru, ka tsarkake ta, wa min kulli afatin, da duk wani abu wanda yake na tasgiya, wa kun abadan an aibihi tatafaqqadu, ka dawwama har abada kana neman laihukan zuciyarka dan ka gyara. Ka tsarkake zuciyarka. Bayan ka tsarkake zuciyarka da hasada da ƙeta da duk abun da bai da kyau. Daka Ibn Taymiyyah ya rubuta littafi Amaradul Qulubi wa Shafa'uha, rishin lahiya na zuciya da yadda ake waraka da rashin lafiya na zuciya. Cikin zuciya ke da kwai ƙeta, hasada, munafurci, hikidu, ƙulli, duk suna cikin zuciya. Ba za ka iya zuwa wajen likita ba ka ce likita hasada ta maka yawa da Allah ya baka paracetamol ko ya baka wani magani ka sha. A'a, dole sai an dawo inda aka fita, sai an dawo ga sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da alkitabu, sannan a gane me magani. An ambata ala bi zikrillahi tatma'innul qulub, nan ne warakar zuciya take. Sannan kuma alqur'ani shi ma an ce wa shifa'ul lima fis sudur, Yana warkarwa ga zuciya, yana warke duk matsalar zuciya. To mala ya ce kuma kai ta neman aibin ka dan ka gyara, ba ruwanka da aibin wani. Shehul Ibn Fodiyo a cikin littafin sa na Ihya'us Sunna, lokacin da zai rubuta wannan littafi yake cewa na rubuta wannan littafi ba dan na ga aibin wani ba, ba dan na tona mu wani asiri ba, in ma na yi haka Allah ya sani. Duk wanda ya rubuta wani abu dan ya tona ma wasu asiri, dan ya ga aibin wasu, to Allah zai tozartar da shi ya ga aibinsa koda a cikin gidansa na. Sannan ya kama ganganun malamai da suke cewa mutane waɗansu sun kasance suna da aibi a rayuwa, suna da taɓo, me ake ce masa, suna da wani tash, sun yi wani abun da ba daidai ba, amma ba ruwansu da laifin kowa, su suna dubin nasu don su gyara. Sai Allah ya rufa musu asiri, kuma sai Allah Maɗaukakin sarki ya sa suka gyara. Amma akwai waɗanda ba su da laifi, to su kuma sai suka yi ta nemo wane ya yi kaza, wane ya yi kaza, wance ta yi kaza, wance ta yi can ina zata, wane ya yi can iska ko ba kaza ba yake yi, suna ta neman aibin mutane. Waɗannan mutanen Shehul Islam yake cewa sai Allah ya kuddo musu aibi gaba ɗai, saboda suna tozartar da bayan Allah. Su kasance su ne ke da aibi, ba waɗancan ba da suke zargi. To da haka a kullum tsarkake zuciyarka da neman gyaran abun da ya ɓaci a cikinta, ba ruwanka da wani akan abun da yake aikatawa. Mas'ala ta nasiha tana nan, mas'ala ta ka ja hankalinsa tana nan, amma ka ga aibinsa wannan ba wanda ya saka. Allah ya shirye da mu. To wannan shi sa kake ga mutane suna da ayyuka daban-daban. Da haka Ibn Qayyim yake cewa wa man lam yutahhiru Allahu qalbahu, duk wanda Allah bai tsarkake mai zuciyarsa ba, fala budda ayyana lahu khizyu fid dunya, ba makawa sai ya kaskance a rayuwar duniya, wal azabu fil akhirah, kuma lahira akwai azaba, bi hasbi najasati qalbihi wa khabisihi, daidai gwargwadon lalacewar zuciyarsa kuma da kaskancin da ke da kwai cikin zuciyarsa na najasa. Duk wanda Allah bai tsarkake mai zuciyarsa ba, ya ce ba makawa Allah zai kaskantar da shi a rayuwa kuma zai azabtar da shi a lahira daidai da najasa da take cikin zuciyarsa. Allah ya gyara mana zukatanmu. Mala ya ce wajen Milbin Hussein, ka yi kyakkyawan nasiha alkhalqin da tahalikai, ka jawo su, ka saka su ga jiki, ka nuna musu abin da shike bai da kyau, shine nasiha. Sannan kuma yake cewa qalbaka innahu la'ala jamalil qulubi wa ajwadu, kayi ƙoƙarin tace zuciyarka, saboda zuciya ita ce mafi nagarta daga cikin gaɓoɓin ɗan adam, kuma wadda in ta gyaru komai ya gyaru. Kuma wannan faɗa ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, ala inna fil jasadi mudga idza salahat salaha al jasad kullu wa idza fasadat fasada al jasad kullu ala wa hiya al qalb. Manzo Allah ya ce cikin jiki akwai tsokar da in ta gyaru duk jiki ya gyaru, kuma in ta lalace duk jiki ya lalace, ita ce zuciya. Allah ya baka farar zuciya, to wannan ba abin da ya kai haka daraja da nagarta. Amma in zuciya ta zamanto baka, to lalle an samu matsala. Allah ya raba mu da bakar zuciya. Mala ya ce wa sahib in sahibta kullu muwaffiqin, ka abukanci in zaka abuta to ka abukanci duk wanda yake aikin da'a, ya quduka lil khairati nusha wa yurshidu, wanda zai jawo ka zuwa ga alkhairai kuma yana maka nasiha, sannan kuma yana shiryar da kai hayya ta gari. Ashe abokantaka, manzo Allah ya ce almar'u ala dini khalilihi, kowa yana akan addinin abokinsa, da haka kowa ya ga da wa zai abokantaka. Alal mar'i la tas'al fa absir qarinuhu wa kullu qarinun bil maqarini yaqtadi, wa in kana za khairin fa qarinu bi sur'atin wa in kana za sharran fa janibu tatadi. Ko aka ce mutum ka tambayi abokinsa, idan ka ga aboki, me ake cewa, aka ce abokin ɓarawo da kyar, shi ma in ba ɓarawo na ba. Abokin duk waɗannan ababen da ka ji ana ambato na abokantaka, ka kiyaye su, za ka samu nagarta. Mutum ana tambayar wane ne abokinsa, in aka ce maka wane ne abokin wane, kaga abokinsa nagari na, to nemi wane shi ma nagari ne. Amma idan an gwada maka abokinsa shaƙiƙinsa wani gashi nan haka dai, to lalle wancan ma in ka zo da kyar, in dai ba shi ma abin da zaka tardo ba. To da haka in zaka abokantaka, kai abokantaka da mutane nagari, mutane masu alkhairi. A cikin risala, a cikin littafin Riyadus Salihin, kaga mala habbabi yayi na cewa suhbatu ahlul khairi, Abokantakan mutanen alkhairi da malamai, ɗaliban ilimi, ka abokance su saboda su za su ja ka zuwa ga alkhairi. Ai manzo Allah ya ambaci abokin ƙwarai da lala ko? Aka ce abokin ƙwarai ka hamilu miskin wa nafihiki. Abokin ƙwarai da ka san mai turare na lala aboki kamar mai zuga ne. Abokin ƙwarai turare ko bai baka ba za ka ji kamshi, amma mai zuga to lalle in bai ƙone ka ba to za ka ji mummunan wari na abubuwa a wurinsa. To don haka malai yake cewa wa iyyaka, ina ka shedinka, wal mar'a alladhi in sahibtahu asirta asaran laysa fihi taraddud. Yace ina ka shedinka da abokin da zaka abokantakarsa, lalan aboki, ya ce in ka abokance sa zaka yi asara, asara wadda babu kwankwanto a kanta. In ka abokanci lalan aboki to zaka yi asara, asara wadda babu kwankwanto a kanta. Ai mun ga a cikin suratul Safat har a lahira wani da bai abokanci lala aboki ba yayi kusan nadama inda ya abokance sa. Har yake cewa innahu kana li qarin, qala inni qala qa'ilun minhum inni kana li qarin yaquluna ko yaqulu innaka laminal musaddiqin a idza mitna wa kunna turaban wa idza man inna lamadinin qala hal antum muttali'un fattala fara'ahu fi sawa'il jahim qala kalla in kitta qala in kittu laturdin laula ni'matu rabbi lakuntu minal muhdarin. Kaji alarmomi. Wannan aboki lala da ya bari a duniya bai abukance sa ba, to sai da a lahira ya ce in kaɗan babu shi ma da ya can, in ba da Allah ya masa ni'ima ba ya bar shi, to da shi ma yana wurin picnic tare da ‘yan mata. In ba da Allah ya masa ni'ima ba, da shi ma ya tayi. A lahira ba, yake da yana nadama a lahira. Da haka Allah ya ce al-akhillau yawma idin ba'duhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqun. Muttaqin, masoya abokan juna a lahira makiya ne sai wanda suka yi soyayya akan imani, akan da'a, akan abokantaka ta ƙwarai. Da haka ka dubi abokinka, wane ne abokinka? Wanda zai janka ne ku tai picnic, ku tai bayan gari, ku yi nishaɗi, ko wanda zai ce wani mu tai majalisi, mu tai makaranta, ko wanda zai ɗauko littafi ya ce wani mu tai masallaci, ko wanda zai ce wani mu tai wuri kaza, muna da sauran shekaru a gaba, za mu gyara. Wata kunu min ba'dihi. To, Allah ya sauwake. To ka dubi abokin da zaka abokantaka da shi in baka son ka yi asara. Wannan jin daɗi kowa yana son sa, amma mu jin daɗin mu muna son mu yi sa fi jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada. Dalikal fawzul azim. Amma a wannan rayuwar duniya ka yi iyakar naka, ka bar ma Allah zaɓin abin da ya ga dama. Gaddai ka yi ƙoƙarin halakewa, ka rasa wancan jin daɗi kuma wannan ma baka samu ba. Sannan mala ya ce huzil afwa, ka riƙe yafuwa min akhlaqin daga tabi'u man kad sayyabtahu wanda ka abokance sa, kama ya amuru rahmanu fihi wa yarsudu, kamar yadda mai rahama yake umarni da wannan kuma yake lurar da mutane game da haka. Ashe kaga daga aboki kake iya ɗaukar tabi'u na gari. Da haka aka ce ka tsaya ka lura ka duba. A cikin ta'alimi ana koya muna ladabin zaɓen aboki da malami. Har babi ya buɗe akan haka ko? Babi na aliktiyaru sahibu wal Ustaz. Babi na zaɓin abokin karatu da malami. Ya za ka zaɓi abokin karatu? Wanda in ka ce tashi mu tai wurin karatu mu tai rebije ya ce ma kai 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 ventin nan biyar a shambur ko? Ko wanda za ka cewa tashi mu tai kuma ku tai. Ko wanda yake balide yake samu ya wuce ya samu birebe ya samu shine kake so, ko wanda yana nan dai ya kasa zama komi. To za ka duba ka ga wane ne abokinka a karatu, a rayuwa, a komi, ka zaɓi aboki na gari, saboda za ka samu ɗashi na alkhairi tare da wannan mutumin. Kuma za ka dibi daga tabi'un shi, shi ma ka ɗauki tabi'u na ƙwarai. Wannan shine ake so. Allah ya ba mu ikon abokantaka da mutane na gari. Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce masa huzil afwa wa amuru bil urfi wa arid anil jahilin. Ka riƙe afuwa, ka yi umarni da abu na gari, ka kau da kai akan jahilai. Da ka a riƙe game da abokantaka, a riƙa yin afuwa game da abokai. Ba za ka ɗauki aboki ba kuma ka ce shi ba zai maka laifi ba, a'a, Tana yiwa maka laihi, sannan kuma ka nemi ya yafe maka, sannan kuma ka riƙa bibiyarsa, kuna tafiya da juna. Saboda idan ana tare to za a saba. Mace ce za ka ɗauka ka kai gida kuma za ta iya gaya maka abin da ranka bai so, balantana aboki. In ya gaya ma ka yahe, ka yi haƙuri, a ci gaba da zama na alkhairi. Wannan dama shine ake so, kuma Allah Maɗaukakin sarki zai baka lada tattare da haka. Mala ya ce tara hal anid duniya, ka ɗauki kayanka ka bar duniya, ka yi hijira ka bar duniya. Falaisat iqamatan, ba wurin zama ce ba, walakin na sai dai ita duniya zadun, wuri na na yin guzuri, liman ya tazawwadu, da wanda zai yin guzuri a lahira. Duniya, mala ya ce, ka maida ta wurin da zaka wuce, ba wurin zama ba, shi wuri na wanda zaka yin aiki domin ka yi guzuri saboda lahira. Allah ya ce wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Ayi guzuri, amma guzurin tsoron Allah shine yafi. A don duniya ake yin shibuka a girbe ta a lahira. Duniya ashe ba wuri ne ba wanda za a tsayawa ana ta nishaɗi, ana ta baram-baram. To don haka ɗaya daga cikin malamai yake cewa ajibtu mimman duniya muwalliyatun wal akhiratu muqbila ilayhi yashghul bil mudbira wa yu'rid al muqbila. Yace ina mamakin da wanda zai juya ma wadda take karewa baya, ita zai ba gaba, kuma ya juya ma wadda ba ta karewa baya. Yace abin mamaki, ai wanda ya dace ka ba baya ita ce mai karewa, ka juyar da gabanka da wadda ba ta karewa, ita ce lahira. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riƙi kafaɗa Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu, ya ce masa kun fi duniya ka annaka garibun aw abirun sabili, ka kasance a duniya kamar baƙo ko wanda ya biyo ya yi iskal ya wuce. Yanzu mun biyo daga Yamai za mu wuce mu tai Agadas, Malam Abdulazizi, wai in muka tsaya iskal Tawa sai na shiga kasuwa in yi sayayya, eske ana jira na, kaga da ket in isko mota. Saboda wani lokaci a waje take gare dan fefe minti 2 a wuce, in ce a jira ni in fito daga kasuwa, da ket wannan abun ya faru. To haka duniya, in baka yi sauri ba to yanzu ana tafiya a barka. Allah ya sauke. Da haka manzo Allah ya ce ka kasance a duniya kamar bako ko kuma wanda ya biyo da kayansa saman kai yana son ya wuce. Kullum kakka mai da duniya iqdaru iqama. Haka mai risala yake cewa ko a farko farkon muqaddima sa ko inna lillahi ibadun futuna tallaqu dunya wa khafu fitna nazaru fiha falamma alimu anna laysat lihayyin watana ja'aluha lujjatun wattakhadhu sala ala amalu fiha sufna. Yace Allah yana da bayu nagari wanda suka rabu da duniya suka kama lahira, sai da suka yi tunani game da lamarin duniya suka ga duniyan nan ba wurin zama bace ba ga wanda yake raye, wanda zai yi rayuwa don ya ji daɗi a lahira. Suka mai da duniya kamar wata teku, suka ɗauki aikin ƙwarai, aikin da suka maida sa kamar jirgin ruwan da za su tsallaka wannan teku da shi. To haka ake so mumini ya kasance a kowane lokaci. Sannan Allah yana cewa ya qaumi inna ma hazihi al-ayatu dunya mata'u wa inna al-akhirata hiya darul qarar. Shi wannan mu'min ali fir'auna kenan yana cewa ya ku mutane na, wannan duniya fa mata'un, dan jin daɗi ne dan kaɗan, wa innal akhirata, gidan lahira, hiya darul qarar, shine gida matabbaci wanda jin daɗi na musamman a can za a yi. Tilka uqubal ladzina taqaw, shine gida na waɗanda suka ji tsoron Allah. Allah ya sanya mu a ciki. To wannan kenan. Sannan kuma a gaban Ibn Rajab al-Hanbali yake cewa wa iza lam takun ad-dunya lil mu'min daru iqama. Ibn Rajab al-Hanbali yana cewa wannan magana na a cikin littafin sa na Jami'ul Ulum wal Hikam. Wa iza lam takun ad-dunya lil mu'min daru iqama wala watanan fayanbaghi lil mu'min ay yakuna haluhu fiha ala ahad ahalaini. Idan dai duniya ba wurin zama ce ba ga mumini, to abu biyu ya kamata mumini ya kula da su a duniya. Imma ay yakuna ka annahu garibun muqimun fi balad gurba hammuhu at-tazawwud lirruju'i ila watanihi. Kamar ka tafi Libi, ka tafi Najeriya, ka tafi Ghana, ka tafi ina kuma Abuja, ai ba wurin zama ne ba gare ka ko? Ka ɗan yi abun da za ka yi ne ka dawo. To haka ya kamata kama a duniya. Yace aw yakuna ka annahu musafirun ghairu muqimin batta bal huwa layluhu wa naharuhu yasiru ila baldihi li iqama wa li hadha wasa nabi sallallahu alaihi wasallam Ibn Umar an yakuna fi dunya ala ahad hadain al-amrayn. Da haka manzo Allah ya ma Abdullah bin Umar wasiya akan ya riƙe duniya kamar haka.
Ya ɗaukata kamar wuri da ya zo don ya wuce a matsayinsa na bako, ko kuma wuri wanda ya ɗan zo ya ɗan yi wani ciwaciwarsa ya gaba kuma. Haka ya kamata mumini ya kasance. Mala ya ce wa kun salikan turqal ladina taqaddamu ila al-manzil al-baqi alladhi laysa yanfadu. Wa kun ka kasance salikan wanda ya hau turqal lazina taqaddamu, hayyan magabata wanda suka wuce gaba, ila manzilil baqi, zuwa gida na har abada, alladhi laysa yanfudu, wanda bai karewa. Gidan lahira bai karewa, imma azabun muqim, imma na'imun muqim, ko azaba dawwamamma ko ni'ima har abada. To ƙara ka shiga ni'ima har abada ka wahala a duniya, da ka ji daɗi a duniya kuma ka wahala a lahira har abada. Allah ya sauƙi. Da haka ake cewa والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين تبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. A ƙarshe aka ce wa adalahum jannatin tajri tahta al-anharu khalidina fiha abada. Idan an shiga babu zancen fitowa. To don haka ƙara ka tsaya ka yi aiki tun a nan duniya. Mala ya ce wa kun zakiran lillahi fi kulli halatin wa laysa li zikrillahi waqtun muqayyadun. Ka kasance kana ambatan Allah a kowane lokaci, kuma game da ambatan Allah babu wani lokaci takaitacce, babu wani lokaci ƙayyadadde. Da haka Aisha radiyallahu anha take cewa kana annabiyyu sallallahu alaihi wa sallam yazkuru Allah ala kulli ayani. Manzo Allah yana ambata Allah a kowane lokaci, yana ambata Allah tsaye, zamne, a kwance. Manzo Allah ya ba da zikirorin da ake a kowane lokaci. Zaka shiga gida, zaka hita gida, zaka hawa abin hawa, zaka sauka, zaka kwanta, zaka tashi daga bacci, zaka ci abinci, ka ƙara cin abinci. Rayuwar mumini musulmi gaba ɗaya azkar ke cikinta. Don haka in dai baka shagaltar da bakinka ba da yin azkar, to zaka shagaltar da shi da saba ma Allah ko da yin aikin da bai amfanar da kai a duniya ko lahira. Da haka malai ce ka zamanto mai ambata Allah, wannan kuma bai da lokaci. Akwai azkar da ake yi na masa, da kuma wanda ake da saba, da wanda ake bayan salloli. Kai mumini dai rayuwarsa gaba ɗaya azkar na. Don haka malam a gaba yake cewa fa zikiru ilahil arshi, yin ambatan ubangijin al'arshi Allah kenan, sirran a asirce wa mu'lanan da bayyane, yazilu shaqa, yana gusan maka da shaƙiyanci, wal hamma da damuwa, anka akan ka, wa yatrudu, kuma yana kora ma shedan. Shi ambatan Allah na farko yana sa Allah ya yarda da kai. In za ka yi sa asirce ko a bayyane, yana gusan maka da shaƙiyanci, yana gusan maka da damuwa, yana kora maka shedan. Don haka zikirin Allah shine yake raurawar da zuciya take samun natsuwa. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Mala ya ce wa tajlibu lil khairati dunya wa ajilan. Ambatan Allah, yin zikiri yake jawo maka alkhairai na duniya da lahira. Wa in ya'tika alwaswasu yawman yurashidu, idan waswasi ya zo maka kuma ka ambaci Allah, sai Allah ya kora maka da wannan abu. Kaga yin ambata Allah yake ja maka alkhairai na duniya da lahira. Sannan in waswasi ya zo maka, to lalle Allah yana sa kan wannan azkar ke ya kora maka da shedan. Da haka aka ce min sharril waswasil khannas. Ibn Qayyim a cikin littafin sana Alwabil Sayyib min Kalimit Tayyib yake cewa falau lam yakun fi dhikri illa hazihi la salatul wahida. Wannan tabi'a ɗaya ko ita kadai aka ce zaka samu idan kana zikiri, tabi'a ta wasu wasi ya kora maka shedan, lakana haqiqan bil abd alla yakura lisanuhu min dhikrillahi ta'ala. Bai dace ga bawa ba ya yohintar da harshen sa face yana ta yin azkar a kowane lokaci. Wa Allah ya zalo lihajan bi dhikri, ba zai gushe ba yana ta ambata Allah. Fa innahu la yakzuru nafsahu min aduwihi illa bi dhikri. Ba yadda za a ya kare kansa daga makiyinsa shedan sai da ambata Allah. Wala yadkhulu alayhi al'aduwwu illa min babil ghafla, kuma makiyin ba zai zo masa ba sai lokacin da ya rabkana. Fa huwa yurisuhu, yana neman ya samo kasi shedan. Fa iza gafala wasaba alaihi waftarasa hu, idan ka gafala baka yi azkar ba, shedan zai kamo ka, ya hizgo ka, ya lalata ka. Wa iza zakara Allah ta'ala in kanasa aduwallah wa tasagara wanqa ma'a hatta yakuna kal wasa'i wad dubab. Idan ka ambaci Allah zai kaskanta, zai zama ɗan ƙarami, ya zama kamar kuje, haka zai kasance. Ibn Qayyim yana ambatan cewa Ibn Abbas yana cewa ash-shaytanu ja'isun ala qalbi ibn Adam. Shaytan yana riƙe zuciyar ɗan Adam. Wa iza sahawa gafala waswasa.
Idan ɗan adam ya gafala bai yi azkar ba, sai ya kama ka waswasi. Wa iza zakara Allah ta'ala hanasa, idan ka ambaci Allah sai ya tsere. To haka ake so ka kasance kullum kana ta yin azkar. Dan haka Allah ya ce wa may ya'sh an zikirin Rahman nuqayyid lahu shaytanu wa huwa lahu qarin. Wanda bai ambata Allah, Allah ya ce zai haɗa shi da shaytan, kuma shine wanda zai zamanto abokin tafiyarsa. Dan haka mala yake cewa faqad akbar al-muqtar yawm al-lisabi, haƙiƙan zababben na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wata rana ya gaya masa sahabinsa ko sahabbansa bi anna kasirar dhikr, yawaita ambatan Allah fi sabaqi mufrida shine yake sa ɗan adam ya tsere matsararsa, ya tsere ma duk wanda ba shi ba. Allah kuma a cikin abin da ya ambata Alqur'ani, wazakirina Allah kasiran wazakirati abdallahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Babu abin da aka ce ayi da yawa kamar ambata Allah. Wazkurullaha zikran kasira, ku ambaci Allah ambato mai yawa. Ya ayyuhal ladina amanu idza laqitum fi'atun fasbutu wazkurullaha kasiran la'allakum tuflihun. A yaƙi fa aka ce ku ambaci Allah ambato mai yawa don ku ci nasara. To don haka ashe idan ana ambata Allah za a ci kowace irin nasara. Duk nasarar da kake da buƙata a rayuwa, kawai ka ambaci Allah, ka riƙa azkar, ka roki Allah, ka dage, zaka ci nasara. In dai kai da yaƙini zaka ci nasara. Wa wasa mu'azan yasta'inu ilahahu ala dhikrihi wa shukru bil husni ya'budu. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya Mu'azu wasiya cewa ya riƙa neman taimakon Allah akan yin zikiri da gode ma Allah da kyautata ibada. Manzo Allah ya ce masa, ya Mu'az, wallahi inni la uhibbuka, wallahi inni la uhibbuka. Fa qala usika ya Mu'az, la tad'anna fi duburi kulli salatin an taqula Allahumma aini ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Manzo Allah ya ce, ya Mu'az, ina son ka, ya Mu'az, ina son ka, ya Mu'az, ina maka wasiya, ko wata sallah kai ta farilla ka ce, Allah ka taimake ni akai ya maka zikiri, in gode maka, in yi ibada kyakkyawa gare ka. To wannan mu ake koya ma. Dan haka aka sa ta bayan kowace sallah ta farilla, ka ce bayan ka ga astaghfirullah da sauran azkar, Allahumma aini ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Kullum ana son ka kasance kana mai ambatan Allah. Da haka mala yake cewa wa wasa da shasin qad atahu li nasatin wa qad kana fi amal shara'i yajadu bi alla yazarata bal lisanaka hazihi tu'inu ala kulli al-umur wa tusidu. Wa wasa li shasin, manzo Allah ya ma wani mutum wasiya, qad ata li nasihatu, wanda ya zo manzo Allah ya mai nasiha. Wa qad kana fi amal shara'i yajadu, ya ce manzo Allah shari'o'i sun mini yawa, ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza, ban iyawa, na tsufa. Bi Allah ya zarrata bal lisanaka hazihi yu'inu ala kulli al-umur wa tusidu. Manzo ce ga halshanka, la yazalu lisanaka ratban bi zikrillah, ga halshanka ya ɗayyaya face yana ambatan Allah. Kullum kai ta ambatan Allah zai taimake ka akan duk wani lamari da yake da girma, kuma dan ka samu dacewa a duniya da lahira. Ashe duk wani abu da kake ganin cewa wai baka iyawa, to kai ta ambata Allah. Allahumma la sahala illa ma ja'altahu sahal wa anta taj'al al-hazana in shi'ta sahal. Kai tai to zaka iya doka wani formula ce, ashidezo ne, ko rasin kare da yan tourism, ko wani expo da yan terminal, ko ma minana, Allah zai baka dama ka iya. Ka riƙe taimakon Allah, zaka ga yadda za a dacewa. Kuma ka riƙe, ka riƙe, shikenan yana cikin kanka. Za ka yi ta yi kuma ka iya ka zamanto nagartacce. Duk abun da ka ga ya fi ƙarhinka, to kai ma ka yi ƙarhinsa da ambata Allah. Ja baya ka yi ambata Allah kawai ka tai, ba abun da zai faruwa sai da ikon Allah. Lokacin da wani ya zaka yake cewa innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazaduhum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Haka suka yi ta maimaitawa sahabbai. Allah ya ce fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadalin lam yamsashum su'un wattaba'u ridwanallah. Wannan hasbunallahu da wa ni'mal wakil da suka gai, Allah ya ce suka dawo suka ci nasara, ga ni'ima, ba abun da ya same su mummuna, kuma suka dawo da rai da Allah. Annabi Ibrahim a wuta aka kaɗa sa, ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya ce ƙulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim.
Ya ke wuta ki zamanto mai sai da aminci ga Annabi Ibrahim. Ashe idan kana alkaga wanga hasbunallahu wa ni'mal wakil ko, to ni na san girman sa. Dan an yi wani abu an yi ta, kai ma ka riƙe kai ci gaba da yi, duk abin da aka yi kuma za a yi ta. Amma fa ka yi da yaƙinin cewa Allah zai karɓawa. Amma in kai da cewa bari mu gwada, to shikenan bai yi. Ka yi da yaƙinin ka yi kuma ya yi, Allah ya jiya zai karɓa, zai ka agaji. Wallahi Allah sai ya kawo maka agaji. A cikin cikin kihi Annabi Yunus yake cewa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Allah ya ce walaula annahu kana minal musabbihina lalabisa fi batnihi ila yawmi yub'asun. Ba dan da yake tasbihi ba da yana nan har ranar kiyama a cikin cikin kihi. Amma dai yana tasbihi yana azkar, Allah sai ya fiddo sa, ya ba sa ƙarhi, ya ba sa komi, sannan kuma ya mayar da shi wajen mutanensa duk gaba ɗaya suka yi imani. Walaula kanat qaryatun amanat fa nafa'aha imanuha illa qauma Yunus lamma amanu kashafna anhum azabal khizi fil hayatid dunya wa matta'nahum ila hin. Allah ce mutanen Annabi Yunus inda duk wata al'umma za ta yi irin nasu da za su ji daɗi a duniya, a ƙarshe kuma suna da aljanna. Ba wani annabi ko manzo da kowa ya imani da shi sai Annabi Yunus. Kowa Allah ya ce fa amanu bihi wa tamatta'nahum ila hin. Gaba ɗaya suka yi imani da shi saboda mi? Saboda yana yin azkar ki yayi zikiri, Allah ya tsiratar da shi ya dawo kuma gaba ɗaya aka yi imani da shi. Kai ma da ka riƙe azkar kai tayi, Allah zai kawo maka agaji. Allah ya kawo mana agaji gaba ɗaya. Wa akbar anna dhikra garsun li ahlihi bi jannati adnin wal masakin tumhadu. Wa akbar kuma Allah manzo Allah ya ba da labari anna dhikra cewa ambata Allah garsun li ahlihi wani dashe ne, wani busune ne, wani me ake ta busune, wani busune ne ga masu yin sa fi bi jannati adani a cikin wata aljanna ta in an shiga ba fita, wal masakin tumhadu, kuma ga gidaddaji waɗanda aka hore su aka gyara su aka haƙa su saboda waɗannan mutanen. Allah ce wa adallahu almu'minina wal mu'minati ko jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa masakin tayyiba fi jannati adan. Allah ce yayi tanadi ga mu'minai maza da mata aljanna wadda koramu suke gudana kasanta da waɗansu irin gidaje. To ba ga yadda suke ba, tayyiba wanda suke daɗaɗa duk yadda kake so sun kai. Saka ce fi jannati adan, a wata aljanna wadda take idan an shiga ba fita tutur. Sai aka ce wa ridwanun minallahi akbar, kuma Allah ya ce ya raida da 'yan aljanna gaba ɗaya bai sake hushi da su. To wannan abun ya fi girma gare su saman ma a sa su aljannar da aka yi. Allah ce zalika huwal fawzul azim, wannan shine rabo mai girma. Allah ya ba mu wannan rabo. To don haka daga cikin abin da ya kake ma kanka da da shi a lahira akwai subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Akwai abin da manzo Allah ya gai cewa shine dashen aljanna, la haula wala quwwata illa billah. Waɗannan ababen kai tai da haka a hadisin ƙarshe a Bukhari manzo Allah ya ce kalmatani khafifatani ala Rahman ala lisani saqilatani fil mizani habibatani ila rahmani subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Kalmomi biyu da Allah yake so, sannan kuma suna nauye ma'auni a lahira, sannan kuma ba su da wuya halshe ya gai, ka ce subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Kawai kai ce haka, in ka ce so 100 duk an yaye ma zunubanka na wini. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Kuma kai da kyau, in za ka azkar kai da kyau, da ka ce sub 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 sub, ko ka tamza duk ka juye, ba shi ba ake so. Kai da kyau, ɗaɗe kai mai kyau, yayi kai haka. Mun gane ko? Kana subu subu subu, ba amma san me kake ca ba. Subhanallah subhanallah subhanallah, walhamdulillah walhamdulillah, wallahu akbar. Ka ce da kyau, wai ka san menene? Shedan na yake zuzzura ka kai sauri dan da kai da kyawu dan da abun ya ma tasiri. Sai ya ce kai ta ca sub sub sub, duk ba kai da kyau ba, baka fa'idantar da kanka ba, kuma ka ɓata lokacinka. Amma in kai da kyau, ka fa'idantar da kanka, baka ɓata lokaci ba, kuma ka samu abun da ake samu in an yi. Dala kowa ya duba ya ga ya yake azkar. Yadda kake yi da kyau, Kullum ina ba da wanga misali a jami'a, yadda ka san kana mai da message, to azkar kamar haka na. Wani babba ya maka text, zaka maida, ya zaka yi? Yanzu da 'yan boko a ce wani doctor ya maka text ya ce wane ental deme ya kur a tel air, mi za ka maida masa? Bien reçu, cher docteur, insha Allah, kaza kaza. Sai ka tsaya ka duba, ka maida hankali, ko ba kai foto ba, orthographe daidai, conjugaison daidai, grammaire daidai, sai ka maida. Ka natsu kayi a nan duniya. To Allah, azkar za ka idan ka fa'idantar da kan kuma ka ƙi da kyawu. To nan duk shedan na yake sa kai ba da kyau ba. Sai ka ce wallahi na ta kaza ta yaƙi, a ba kai da kyau ba. Radda ka tsaya rana ɗaya ka zamna, ka yi arwalla, ka yi sallah, ka zauna, hasbunallahu wa ni'mal wakil. In babu kowa cikin ɗaki, ruhe. In tana cikin ɗaki ce ke ta waje, yau abubuwa za a yi manya manya. Da haka in ma kin jiya ga ki ce ba abin da ya faru, ina lahiya ta lau, kuma a ga ki shigo kuma ko in kuma kai kaɗai na dama dai, me ake ta haɗu daidai. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kai tai kai ɗa 10 ka iya, ɗa 20, ɗa 100 ka iya. Allah dan wannan kalmomin masu daddada a wurin ka, hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah amini kaza, to Allah a ba alheri na duniya da lahira. To duk abin da kake so, Malam Laminu, shikenan. Amma kai da kyau, mun gane kai da kyau ko? Kowa in zai tasbihi na bayan sallah ne, azkarus sabah wal masa'i ne, kai da kyau, dan Allah da kyau. Shedan fa yake sa baka yi da kyau, baka fa'idantar da kanka ba, kuma ka ɓata ma kanka lokaci, kuma abun ba zai maka amfani ba. Ana cewa duk wanda ya karanta qul a'udhu birabbil falaq birabbin nas uku uku za a tsare sa in zai kwana ya karanta ya shafa. To ya muke karanta su? Kawai za mutum zai yi haka ko yana yi ba da kyau ba, ko yana yi Bismillahir rahmanir rahim, bai yi ba ta yi, ko ka yi aikin banza na. A ka dage, qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, minti 2 3 ka kare. Amma sai shaidan ya zuzzura ka, kai da sauri ka kare kun ba fa'ida. Ko kuma ga mutum yana tasbihi ko yana abu yana dudduba ya gani wa kirasa subhanallah subhanallah, kuma yana haka, kai haba bai. Wa akbara anna Allah yazkuru abdahu wa ma'ahu ala kulli al-umuri yusaddidu. Kuma Allah, manzo Allah ya ba da labarin cewa duk wanda suke azkar Allah yana ambatan su, sannan kuma duk wani lamari mai tsanani Allah yana sauwaƙe musu. Duk masu ambata Allah yana sauwaƙe musu lamura masu tsanani. Allah ya ce fazkuruni azkurukum, ku ambace ni, ni ma za ambace ku. Fa in zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi, wa in zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in khairin minhum. Idan ka ambaci Allah, Allah zai ambace ka. Idan ka ambace su a rai, Allah zai ambace ka a rai. Idan ka ambace su a cikin jama'a, Allah zai ambace ka a cikin mala'ikunsa wanda suka fi wanda ka ambace su alkhairi. Kai dai ambaci Allah, an ambaci yadda ake ambata Allah ko? Aka ce kayi da mi a cikin suratul Araf wajen ƙarshe. Wa abudu rabbaka wa zkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifa wa duna al-jahr min al-qawli bil gudu wal asal wa la takun min al-ghafilin. Ka ambaci Ubangijinka kana mai kankantar da kanka, kana mai yi sannu sannu ba tare da hayaniya ba, sannan kana yi sahiya da madace. Da haka nake shawara ga ɗaliban ilimi a nemi wannan littafi na Alwabil Sayyib min Kalimut Tayyib, mamakon ruwa na kalmomi daddada na Ibn Qayyim na. Wanga littafi to ya kai ya kawo game da azkar. Mun gane ko? Ka nemi wannan littafi ya ga fa'idodi akalla 70 da na azkar, wanda in kana azkar Allah zai ma kaza, in kana azkar zai tsare ka da kaza, haka a cikin wannan littafin nasa. Kuma duk azkar kin da kake da buƙata akwai nan. Alwabil Sayyib min Kalimut Tayyib, Ibn Qayyim kenan. Insha Allah wata ran za a sa su a karantar da shi. To mala yake cewa a gaban mala yake cewa wa akbara anna dhikr yabqa bi jannatin wa yanqatu takalifu hina yuqalladu. Wa akbar kun manzo Allah ya ba da labari anna dhikra, cewa ambata Allah yabqa shine yake wanzuwa bi jannatin a cikin aljanna, wa yanqatu takali wa yanqa Takalifu, duk wani abu da aka azama ɗan adam na dole zai gushe gare sa, hina yukhalladu, lokacin da za a dawwama a cikin aljanna. Kaga har a cikin aljanna aka shiga akwai ambata Allah. Da'awahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salamun wa akhiru da'awahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Da mun shiga aljanna insha Allah za mu ce subhanaka allahumma, tsarki ya tabbata gare ka Allah, wa tahiyyatuhum fiha salam, za mu ta gaisa junanmu cewa salamun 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 alaikum, assalamu alaikum, wa kuma kun zo, to barka da zawwa. Wa akhir da'awahum, a ƙarshen addu'a, alhamdulillahi rabbil alamin. Da kai ke cewa walahul hamdu fil ula wal akhirah, shi yake da godiya a farko da ƙarshe. Allah ya taimake mu ya sanya aljanna makoman mu. Walau lam yakun fi dhikrihi ghayra annahu tariqun ila hubbil ilahi wa murshidu. Mala ce walau lam yakun, da babu fi dhikri game da ambata Allah, ghayra annahu, cewa shi ambatan, tariqun hanya ce, ila hubbil ilahi, wadda akan ta Allah zai soka, wa murshidu kuma ya shiryar da kai, ai da shi ya kamata kai. Hayya wadda za ta sa Allah ya soka kuma ya shiryar da kai, to ai azkar ya kamata ka riƙe kai tai, inda wannan fa'ida ma kaɗai ke da kwai. Da haka a cikin wannan littafin na Alwabil Sayyib, Ibn al-Qayyim yana cewa faman arada ayyana la hubbullahi ta'ala azza wa jalla falyalhaj bi dhikrihi, fa inna ad-darsu wa inna fa innahu ad-darsu wal mudhakaratu ka an kama annahu babul ilmi, fa dhikru babun muhabba wa shari'u hal a'zamu wa sariqu hal aqwamu. Yace ambatan Allah yadda ka san kana karatu kuma kana bibiya sa, to idan kana ambata Allah to haka Allah yake son ka. Da haka mala ya ce wayan halfata an gibatin wa namimatin wa an kulli qawlin lidiyanati mufsidu. Ambatan Allah yana hana sarmayi, yana hana ɗan adam yayi giba, yayi namima, kuma yana hana ka da duk zancen da zai bata maka addinin ka. Kai in ka shagalta da ambata Allah kowane lokaci kana subhanallah, subhanallah, astaghfirullah, hasbunallahu wa ni'mal wakil, la haula wala quwwata illa billah, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. A kowane lokaci ina kai ina giba, ina kai ina yi da mutane, baka da wannan lokaci. Kai lokacin kawai na ambatan Allah ne. To in kana yin sa da gaske, to Allah yana sa ba za ka zamanto mai giba ba, ba za ka zamanto mai annamimanci ba. Ibn Qayyim a cikin wannan littafin da nake ta muku ishara ko fa nemo shi. To inna ishtigali bi dhikri ishtigala an kalam al-batil min al-ghibati wal lagawi wa madraj an-nas wa dhimmihim wa ghairi zalika, fa inna al-lisana la yaskutu al-batta, fa imma lisanun zakiru wa imma lisanun lagin, wala budda min hazain al-amrayn. Yace ka riƙa yin ambatan Allah zai hana ka giba, ya hana ka annamimanci da yi da mutane duka, saboda harshe bai iya yin shiru, in ma kana ambata Allah ko kuma kana ta yi da mutane. Dan baki bai iya yin shiru, baki abin magana ko? To haka ba ɗan adam ya yi shiru, to da kyat in ma yi shiru kana ga akwai wani abu da ya dame sa, sai an ta mai magana akan cewa ya to lahiya ka yi shiru ko? To kaji. To mala ya ce lakana lana khazzun azimun wa ragbatun bi kasrati zikrillahi ni'mal muwahhad. Lakana lana hazzun, da mun samu alhazzu rabo, azimun mai girma, a wa ragabatun da kuma kwaɗayi, da ƙasar bi kasarati zikirillah, ta yawaita ambata Allah, ni'mal muwahhadu, madala da wanda ake kadaita da ibada da bauta, shine Allah subhanahu wataala. Da haka mu ci gaba da yin azkar, za mu samu rabo mai girma a duniya da lahira. Mala ya ce walakin na min jalina qalla dhikruna kama qalla minna li ilahi ta'abbudu. Yace walakin na, sai dai mu, min jalina, ta dalilin jahilcin mu, qalla dhikruna, ambata Allah mu ya kadanta, kama qalla minna lil ilahi ta'abbudu, yadda ibada mu ma ta rage ga Allah. Malam fa yake cewa haka, yana da wagegen tafsirin sa Tafsiru Karimur Rahman, yana da littattafai daban-daban, amma shi ke cewa ƙarancin jahilcin mu ya sa ba mu azkar. To balantana mu ko cikin mu waye azkarul masa? Mutum 10, 9, 8, 5, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kaga malam shi fa yana cewa saboda jahilci mun rage yin azkar kamar yadda muka rage ibada. To mu kuma ai mun mutu, mu mataci na ai, saboda ina Allah ya shiryar da mu. Yanzu kaga Ramadan ya kare, wasu kuma har masallaci an bar cikawa. Na ga suna cewa Les invités sont partis, les familles restent. Wanda aka gayyato saboda Ramadan sun ƙare kuma sun tayi, shikenan sai Ramadan. Famille dama wanda kullum suna nan, to kuma kaga su sun tsaya. An tawana masallacin ne wanda ake cikawa, kuma da Ramadan ya ƙare shikenan. Da haka ɗaya daga cikin magabata yake cewa man kana ya abudu Ramadan fa inna Ramadan qad zahaba, wa man kana ya abudu Allah fa inna Allah baqin, wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Ka bauta mu ubangijinka har mutuwa ta zo maka. Dan Ramadan ya ƙare, to ibada bata ƙare ba. Akwai sitta Shawwal, akwai kaza, akwai kaza, ga qiyamul layl, ga kaza, ibada bata ƙare ba. Dan Ramadan ya ƙare, to ibada bata ƙare ba. Kenan dai mu ci gaba da ibadan mu har Ramadan sai mutuwa. Wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Ka bauta mu ubangijinka har mutuwa ta zo maka. Mala ya ce wasan rabbaka tawfiqa wal fawza da'iman fama khaba abdul lil muhaimin yaqsidu. Wasan rabbaka tawfiqa, kullun ka riƙa roƙon ubangijinka dacewa, wal fawza, ka riƙa roƙon ubangijinka ya baka samun nasara ta aljanna da'ima a kullum. Fama khaba, ba zai taɓe ba, abdun bawa, lil muhaimini, wanda ya dogara da wanda yake kula da aikin bayu, ya kasidu idan ya nuface sa. Bawan da ya dogara da Allah to ba zai taɓe ba. Idan ka kuma kaga bawa ya taɓe, to bai dogara da Allah ba. Da haka ka riƙa roƙon Allah tawfiq, Allah ya datar da mu a duniya da lahira. To haka zaka roƙi Allah a kowane lokaci ya datar da kai. Malam ya ce wasalli ilahi ma'a salamin wa rahmatan ala khairi man qad kana lil khalqi yarshudu wa alan wa sahabi wa man kana tabi'an salatan wa tasliman yadumu wa yaqludu. Wasallil ilahi ma'a salami, tsira da amincin Allah su tabbata tare da aminci, wa rahmatan da tausayinsa, ala khairi man qad kana lil khalqi yarshudu, da wanda ya kasance yana shirye da talikai, shine Annabi Muhammad. Tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa, wa alin da mutanen gidansa, wa sahabin da sahabbansa, wa man kana tabi'an da wanda suka biyo su da kyautatawa, salatan tsira wa tasliman da aminci, ya dumu wanda zai dawwama, wa ya da kuma wanda za a dawwamar da shi a kullum ya ta zamantowa haka. To Allah ya sanya mu cikin wanda tsira da aminci za su tabbata su ma a kansu. Allah ya taimake mu. Wannan ina ga shine ƙarshen wannan manzuma. Abinda muka faɗa daidai, Allah Maɗaukakin sarki ya mana tarayyar lada mu duka, inda muka yi kure Allah ya gafarta muna. Wannan manzuma mu haddace ta, tana cike da fa'idodi masu yawa. Kun ga sharhin ta kuma za a tura ma 'yan uwa su bibiye sa, su karanta, su haddace, su sayya a majalis, ko ka koyar da matarka ko ɗiyanka ko ɗalibanka. Wannan shine abin da yake a kanka. Wannan ita ce aƙida ta gaskiya wadda muke a kanta. Duk wanda ya ce ba ga wata aƙida da muke a kanta ba wannan ba, to wannan ya ƙirƙira ƙarya wadda take mummunar ƙarya. Sannan kuma ita ce aƙidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Wannan ita ce aƙidan mu, ita ce muke sa Allah ya ɗauki ranmu a kanta. Allah ya ɗauki ranmu akan wannan aƙida ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da bayan Allah na gari. To wanda shine ƙarshen wannan darasin wanda ya kwashe kwana 2. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya ba mu me ake ta lafiya da nisan kwana domin gabatar da wannan karatutuka. Allah ya karɓa mana, Allah ya sa mun yi dansa. Sannan muna godiya da 'yan uwa da suka samu dama halarta waɗannan majalis guda biyu, da kuma wanda suke kallo a nesa, da kuma wanda suke saurare a wurare daban-daban. Duka Allah ya saka mana da alkhairi, Allah ya ba mu tawfiki a duniya da lahira. Insha Allah kuma wannan shine goron mu na sallah. Za mu dawo karatu da iko Allah a rana ta Asabar. Za mu dawo wannan majalisi tafsiri a rana ta Lahadi. Za mu dawo wannan majalisi karatun Adabul Mufrad a rana ta Laraba. Za mu dawo karatun Bulugul Maram a masallacin Malam Ibrahim Insafari kamar yadda aka sani. Majaliskinmu kuma na gida tare da ɗaliban ilimi su ma deja an komo ko? An yi kara wannan deja sun san da yadda tsarukan suke, kuma deja wannan karatun shi ba a mata wani hutu balantana a ce an dawo. Wannan dai na wannan majalisin to su insha Allah a sati mai zawa za a dawo, da kuma majalisi na can sabon gari na Bulugul Maram shi ma a sati mai zawa duka gaba ɗaya za a tayar da su. Wannan shine. Sannan kuma muna gode ma waɗanda suka saya dukiyarsu wajen samun wannan kofin, ‘yan uwa wanda suka ba da kuɗinsu aka yi wannan kofin, Allah ya saka musu da alkhairi.
Kun ga mun samu kuma mu taimu ma mu yaɗa wannan alkhairi. Wanda ya ba da kuɗin sa aka yi, Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma muna godiya sosai da ƴan uwa gaba ɗaya da suke ba da gudunmuwa daban-daban, Allah ya taimake mu. Saboda ayyuka Allah an ce jahidu bi amwalikum wa anfusikum, ga dukiya kuma ga kawunan ku za ku zo a yi. Da ku yi tunanin wanda rage ya zo ya muku, a ku za ku tashi mu ma kama duk abin da ya dace. Allah ya taimake mu a duniya da lahira. In babu wata tambaya to sai mu tashi. Naga waɗanda aka ba 'yar suna ta kallo. Na'am, mu ruhe kenan ko? Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa.